الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. وشرفنا بخير نبي أرسل، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، يوم فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 2 ga watan Ramadan, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 2 ga watan uku shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, a wannan unguwa ta Barakallahu bayan gidan man Dinawa a cikin wannan gari namu na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke ƙoƙarin bayyana abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa na tafsirin Alƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa Ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi cikin wannan littafin, Allah ka ba mu ikon yi, na bari kuma Allah ka ba mu ikon bari. Duk abin da aka faɗa na rahama cikin wannan littafin, Allah ka haɗa mu da shi duniya da lahira. Abinda kuma aka faɗa na azaba, to muna roƙon tsarin Allah da shi duniya da ainihin wato lahira. A shekarar da ta wuce mun tsaya a aya ta 72, ita ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Wannan shekarar za mu tashi aya ta 73, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Akramaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Allah ya ce laqad tabbas kafara alladhina qalu, wa'annan da suka ce sun kafirta, inna Allaha thalithu thalatha, Allah uku ne, Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhi mai tsarki. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid, babu wani abun bauta da gaskiya in ba abun bauta ƙwallon ƙwalba shine Allah subhanahu wata'ala. Wa in lam yantahu, wallahi in ba su hannu ba suka bari amma ya ƙuluna dangane da wannan maganar da suka faɗa kuma suka ƙudirce ta, to la yamassanna alladhina kafaru, wallahi sai ya shafi waɗanda suke kafare, minhum daga cikin su, azabun alimun, azaba wacce take ainihin wato mai raɗaɗi. A nan wajen an fara da allamu. Wannan lamun ɗin ko ka ce jawabi ƙasamin mahazufin, ko ka ce lamul ƙasami li ƙasamin muƙaddarin, da aka sai zamanto qad harfu tahqiqin ne mabniun ala sukun ma'a fi'lun madi, kafara fi'lun madin ne mabniun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab, alladhina al-ismu mawsulun ne mabniun ala al-fathi fi mahalli raf'in fa'il. To tunda shine fa'ili, wa'anda suka ci wa'annan Allah sai ya ce to sun fa kafarta. To me suka faɗa? Shine Allah sai ya ce sun ci kaza. Sannan qalu kana iya cewa fi'ilun madin ne mabniun ala dhamm liittisalihi bi wawil jama'a, wal waw mabniun ala sukun fi mahalli raf'in fa'il, wal alif al fariqa baina harf al illa wa wawil jama'a. Sannan ko in ka ga dama ka ɗauki li'irabi na mutanen Basara, Ko Kufa kai, su a gurinsu irin wannan idan ka zo za ka yi li'irabi, za ka ce fi'ilun madin ne mabniyun alal fathi al-muqaddar ala ma qabala wawul jama'a, wal wawu damirun muttasilin mabniun ala sukun fi mahalli raf'in fa'il. Su har yanzu a gurin su qalu din yana nan mabniun alal fathi, amma al muqaddar ala ma qabala wawul jama'a. Da haka wannan jumla gabaki ɗayanta cewa waɗanda suka ce Allah uku ne shine qalu, sai zama inna harfu nasbin wa tawkidin, Allah lafzul jalala ismu inna, salis shine khabaru inna, huwa mudafun, salasatu mudafun ilayhi. Jumla ta qalu inna Allaha salisu salasa ita ce la mahalla laha silatul mawsul. Kamar yadda ɗaliban lugha suka sani, din da aka samu jumla al-ismul mawsul, to dole sai an samu jumla ta sila wacce take da alaka da al-ismul mawsul da aka samu. Sannan jumla ta alladhina, wato kafara alladhina qalu la mahalla laha li annaha jawabul qasmi, ba ta da mahalli saboda ita ce jawabin rantsuwar da Allah ya fara da shi, ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu salasa. To kafara alladhina, wannan jumla ta wacce ta biyo bayan ta la mahalla laha li annaha jawabul qasmi. Sannan wa inna da sunanta da kabarinta al-musaddara bi anna gabaki ɗayanta har yanzu fi mahallin nasbin maqulul qawl. Wannan na san ɗalibai ne kaɗai suke gane zancen da nake, wanda ba ɗalibi ba sai dai ya saurara, Allah ya bashi lada. Sannan akwai wata ƙa'ida da suke faɗa cewa inna a ƙur'ani haka za ka ganta kore da kasara ko ka ganta da kuma fataha anna, ka bi duka ƙur'ani haka za ka gani. To akwai gurare kusan guda 12 da ke sa ita inna ɗin ta zama maksura ko ta zama maftuha. Akwai gurare ya kai guda 12. Abu na farko shine idan waqa'at fi ibtida'il kalami, lokacin duk da zaka fara zance, to inna dole ya zamanto an mata kasra, kaman inna a'tainaka al-kausar, kaman inna fatahna laka fatahan mubina. Tunda nan fi bidayatil kalam ne, to dole inna ta zamanto maksura ce. Waje na biyu shine idza waqa'at fi sadr al-jumla jawab al-qasmi, idan ta auku a tsakiyar jumla a matsayin jawabi na rantsuwa, kaman wa yastanbi'unaka haqquhu qul i wa rabbi innahu la haqqun. Wannan shine guri na biyu. Sannan waje na uku shine wato idan ta auku a matsayin jumla ta sila, kaman cewa ja allazi innahu mahabubun. To haka nan wajen innahu mahabubun dole ya zamanto inna din ta zamanto maksura. Sannan abu na uku, na huɗu shine idan waqa'at fi sadr al-jumlati al-haliyya, idan ta auku a matsayin tsakiyar jumla ta hal, kaman faɗin Allah ta'ala cewa kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi, sai ce wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Saboda nan gurin inna din tunda ta auku a tsakiyar jumla ce ta hal, dole ta zamanto maksura, kamar yadda akan cewa aqbala tiflu wa innahu yabki. Dan saboda haka sannan abu na biyar, idan ta auku ba'ada ala al-istiftahiyya wacce ake buɗe zance da ita, kaman ala inna awliya Allahi. Saboda ka tun daga ala, to dole tunda harfu tanbihin wastiftahin ne, to inna din da za ta biyo dole ta zamanto maksura. Shi yasa aka ce inna awliya Allahi. Da aka bai yiwa ka kawo ala ka ce anna awliya Allahi, ba zai yi ba, sai dai ala inna awliya Allahi. Sannan idan ta auku ba'adal qawli ɗin nan shine idan ta auku mahakiyatan bil qawli, to wannan kuma ya shiga cikin duk lafazin da ka sani na ƙala da ya ƙulu da kuma ƙa'ilun ismu fa'il da maƙulun da makamantansu, kaman faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa ƙala inni Abdullahi. Kaga ƙada kalla, idan inna ta auku bayan kalla, to dole ta zamanto maksura, kaman kalla innal wato a inna kitabal abrara lafi illiyin. Kaga idan ta auku ba da kalla, kalla innal insana la yataga an ra'ahu istaghna. Sannan waje na takwas shine idza waqa'at ba'da is, in ta auku bayan is, kaman ta'allamin nahwa, ka koyi ilimin nahau, iz innahu sahal.
Yayin da yake ilimin nahawu yana da sauƙi, in kasacewa zaka koya din yana da sauƙi. Sannan abu na tara shine idan ta auku ba da haisu, shi yasa sai ka ce zurtuka haisu innaka maridu. Da haka bai yiwa ka kawo haisu sannan ka ce zurtuka haisu annaka maridu, sai dai zurtuka haisu innaka maridu. Sannan abu na ainihin wato 10 shine an taƙa fi sudar jumlatul istinafiyya, ta auku a tsakiyar jumla ta fara zance, kaman yaz'umu fulanin anni asa'atu ilaihi innahu lakazibun. Sannan guri na 11 shine an taƙa fi khabariha lamul ibtida. Akwai lamul muzahalaqa, sannan akwai lamul ibtida. To in ta auku a irin wannan dole ya zamanto maksura, kaman wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadib. Kaga ba zai yiwu ba ka ce wallahu ya'lamu sai ka ce annaka la rasuluhu, ba ai. Sannan wallahu yashhadu innal munafiqina, baka ce wallahu yashhadu annal munafiqina lakazibuna. Sannan guri na 12 shine an taqa ma amma ba'daha shine khabaran an ismu aini, kaman innal ladhina amanu wal ladhina hadu was-sabiina wan nasara wal majus wal ladhina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawmal qiyamah. Wannan yana ciki. To sai malaman tafsiri suke cewa nan wajen da Allah ya kawo wannan ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wanda suka ce Allah uku ne sun zama kafirai. To ban sani ba haya za'i, kun san akwai abin da yaren Hausa saboda alaƙarsa da addini ya sa akwai abin da ba ma ka iya fassara shi da Hausa. In ma ka faɗe shi da wannan ka fassara shi da wannan, har yanzu dai Hausan ne. Kamar muna magana da kasance ka kawo hujja, ka kawo dalili. In na ce ka kawo hujja, har yanzu dai ba Hausa ba ne. In na ce ka kawo dalili, har yanzu me? Har yanzu ba Hausa ba ne, Larabci ne ko? To kalman kafiri duk da tana da ma'ana ba guda ɗaya ba, kun san yanzu yana cikin rigimar da ake yanzu a nan ƙasar ko masu aƙida cewa Allah uba, Allah ɗa, Allah ruhu mai tsarki, suna nan suna rigima, suna cewa ka a ce masa kafirai. Sannan an samu wasu wanda suna ganin cewa hatta Allah bai iya magana ba, ya kamata shi kansa Allah ya gyara lokacin da zai saukar da Qur'ani. Fassara ayan nan cewa duk wanda yake da aƙidar cewa Allah uku ne, Allah uba, Allah ɗa, Allah ruhiwa, to in ka fassara in ka ce kafirai ne, sai ne ce to baka son zaman lafiya. Sai ce to ai kafirai su ne waɗanda ba su da addini. Kuma ayar da muka baro a baya sai da Allah ya fara cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn maryam. Duk wanda ya ce Annabi Isa dan Maryam Allah ne, Allah ya ce kafiri ne. Sannan duk wanda ya ce Allah uku ne, Allah uba, Allah ɗa, Allah ruhi mai tsarki, shi ma Allah ya ce kafiri ne. To ya za a yanzu? Shin ya kamata mu canza wa Allah zancensa saboda ana neman zaman lafiyar wasu, ko addinin mu ne haka Qur'anin ya sauka? Ko mun zo fassara sai a ce a'a, waɗanda suka ce Allah uku ne to ba musulmi ba ne saboda ana son zaman lafiya? Ko ya za a yi fassara? Ni shine abin da ban gane ba. Kuma abun mamaki fa, an samu wasu daga cikin ruɗaɗɗun musulmi yanzu suna ganin cewa fassara ayar haka, wanda yake da aƙida cewa Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhu mai tsarki, cewa kafiri ne, to wannan neman rashin zaman lafiya ne. To in ko haka ne, to farkon wanda bai so a zauna lafiya shine Allah subhanahu wata'ala ka cokalle saukar da Qur'ani. Daga lokacin da kuma kana musulmi kake da wannan aƙidar, har kusan ka shiga matsala kuwa. Saboda haka wanda yake ganin cewa wannan akwai gyara, to akwai fa buƙatar sai ya sake taso daga annabi daga kabari, shi kuma ya faɗa wa Allah cewa to wannan kalmar fa Allah ya kamata a gyara dan bata dace ba. In zai yi, in ko ba zai yi ba, to abin da Allah ya faɗa larabci ne ma haka muka bar shi, ko fassara ma bai ba. Magana cewa inna Allah, wanda suka ce Allah uku ne kafirai ne, to wannan kalmar ma ko fassara ta ba mi ba, yadda take da larabcin haka muka batta kawai, muka ce kafirai ne, aka wuce aka yi gaba. Ko kuwa in kuma akwai wanda zai nemo mana ma'anan kafiri din da Hausa, to sai fassara mana ita da Hausa. Amma dai yanzu ko fassara ba mu yi ba, da larabcin ta yadda take haka muka batta.
Shi yasa malaman tafsiri suke cewa abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi shine annallaha ta'ala wa Isa wa ummuhu alihatun salasa. Kaga akwai Allah, sannan akwai Annabi Isa, sannan akwai mahaifiyarsa. Shi yasa abin da za mu cike da shi a ƙarshen Qur'anin, cikin abin da Allah zai tsaye da Annabi Isa gobe alkiyama ya tambaye shi, shine wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam. A lokacin da Allah zai ce ya kai Isa dan Maryamu, kaga ba Isa wanda yake da alaka da wani abu na Allah ba. A anta qulta lin nasi ittakhizuni, kai ka ce wa mutanen ka sirike ni wa ummiya da mahaifiyata ilahaina min dunillahi, a ɗauki haƙƙin Allah a ba su a ƙyale Allah. Sanda za a yi ma Annabi Isa wannan tambayin, ƙala zai ce subhanaka, Allah tsarki ya tabbata gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bi haqqi. Allah ba zai yi ba in faɗa abin da bani da haƙƙi a kansa. In kuntu qultuhu faqad alimta. Allah, in na taɓa cewa a ɗauki haƙƙinka, ni ma Allah ne, mahaifiyata Allah ce, kai ma ka sani. Saboda ta'alamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Zai ce ma qultu lahu, wallahi ban ce musu kuma illa ma amartani bihi, sai abin da ka bani umarni kace in ce musu, an ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Ubangiji na Ubangijinku, shine kai abin da amma wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihi, lokacin da nake cikin su zan iya ba da shaidar abin da ya faru, amma falamma tawaffaitani, sanda ka ɗauke ni ka tafi da ni sama, kafin in dawo, kunta antar raqiba alaihim. Allah kafi ni kiyaye mai suke, wa anta ala kulli shay'in shahid. To da haka sai ya zamanto Allah ya kore makansa cewa ba shi da mata. Ya ce wa annahu ta'ala jaddu rabbina ko mattakaza sahibatan, Allah bai riƙi sahiba ballahi ina na anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Ta za a ce Allah yana da ɗa bayan ko mata ba shi da ita? To shi yasa a irin wannan akwai abin da zaka gan shi ta ɓangaren wani kamala ne, ta ɓangaren wani na ƙasu. An fahimta yi? Amma akwai maganganun da in za ka yi su ko a babin ladabi bai kamata ka yi su. Yanzu ya halatta yanzu in fito in ce ina da abin da Allah bai da shi? Bai halatta ba. Amma da gaske ɗin haka ne ko ba haka ba? Saboda ni ina da uwa, ina da uba, ina da mata, ina da wa, amma Allah fa bai da su. To amma a babin ladabin magana, dalla kai tsaye ya kamata in zo ga tsaye in kalli mutane in ce musu ni ina da abin da Allah bai da shi? Kun ga bai kamata ba ko? To akwai abin da ko haka ne a babin magana, to ka san wani alfazu za ka zaɓa ka saki magana kafin ka saki ta. Kuma haka ne ɗin, haka ne. To saboda haka za mu ga cewa wannan rashin sa ga Allah shine kamala a lokacin da rashin sa ga ɗan adam na ƙasa ne. Wannan shine. To da haka sai Allah yake cewa waɗanda suka ce Allah uku ne kafire ne. Sai ya ce wa ma min ilahin illa ilahun wahidun, babu wani abun bauta in ba Allah ƙwaya ɗaya ba. Da haka nan wajen alwawu ko ta zama atifa, harfu atifin ne mabni na alal fathi akan jimlar da ta gabata, ko alwawu din ya zama tuwa wasu inafin ne, yanzu wani sabon zance za a fara kuma. Ma sai ta zama harfu nafiyun ne mabni na alal sukuni. Ilahin min harfu jarrin ne za'idin li ta'khidil kalami, domin dukkan ɗalibi ya san akwai min wacce take zuwa za'ida. Shi yasa a nan gurin ilahin sai zamanto majrurun ne lafzan marfu'un mahallan ala annahu mubtada'un, sai zamanto mubtada ne. Mubtada kuma ɗalibai sun sani al'aslu shine zamanto marfu'un ne, amma a nan gurin majrurun ne lafzan marfu'un ne taqdiran ala annahu mubtada'un. Wa ma min ilahin illa sai zamanto adatu hasrin ko adatu listisna'in bulgatun la amala lahu. Idan annafi ya gabata, idan illa ta shigo, to illa din akan kaddara cewa kaman babu ainihin wato ita ne. Da haka lokacin da zai zamanto wa ma min ilahi, babu wani abun bauta, in ilahin ya zamanto mubtada'un ne shine farko, to muna neman ina khabarin mubtada yake a nan gurin. To sai ya zamanto Wasu da yawa daga cikin malamai wajen takadiri suna kaddara abin da yake ba daidai ba, domin abin da suke cewa wa ma min ilahin, yayin da ya zamanto ilahun mubtada ne, to ana buƙatar khabari, sai su ce wa ma min ilahin, sai su ce ka'inun aw mawjud. To wannan cewa babu wani abin bauta sai wanda yake kasantacce ko samamme kuskure ne. In kana so kai takadiri na gaske, sai dai ka kaddara wa ma min ilahin haqqun, babu wani abin bauta na gaskiya in ba Allah ba, saboda ya faɗa cewa zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Allah shi kaɗai ne wanda in an bauta mai, an bauta mai ta gaskiya. Saboda in ka ce ka'inun aw mawjudun, ai idan mu yana ganin wasu ababe yanzu da ake bauta musu wanda ba Allah ba ko? To amma bautar da ake musu bauta ce ta gaskiya? Ba bauta ba ce ta gaskiya. Da haka ɗaliban lugar larabci, a duk littafin da kaga wani malami ya irin wannan takadiri, ya ce maka wannan yanayin haka ya kamata a yi shi, a ce ala annahu mubtada'un wa khabaruhu mahzufun ka'inun aw mawjudun, to kace gala, kuskure ne. Sai dai ala annahu mubtada'un wa khabaruhu mahzufun taqdiruhu wa ma min ilahin haqqun illa Allah. Babu wani abun bauta na gaskiya da ya cancanta a bauta mai in ba Allah ba. Da haka sai ya zamanto a nan gurin illa adatu hasrin ne, kayan aiki ne na taƙaita abu, ko ya zamanto istisna'i ne mulgatul la amala lahu. Da haka sai ya zamanto ilahun ɗin nan da aka ambata sai ya zamanto badalun ne min ad-damir fil khabar al-mahzuf aw badalun min mahalli ilahi, sai ya zamanto wa huwa man'ut, sai ya zamanto wahidun shine na'at din shi. Da haka za mu ga cewa ilahun wahidun sifa ne da mausu, sifa ne da wanda aka ainihin wato siffanta. Da haka zai zamanto wannan jumla, idan mun ɗauki cewa alwawu harfu atfin ne, sai ta zamanto la mahalla laha ma'tufatun ala jumlati jawabil qasmi, sai zamanto ba ta da mahalli, atafi ne akan jumla ta rantsuwar da Allah ya wacce ta gabata. Ayoyin da muka karanto a baya, Allah ta'ala ya faɗa wa mutanen nan, ya ce musu: ya ahlal kitabi la tagalu fi dinikum, ya ku ahlal kitabi, kada ku wuce gona da iri cikin addini, wala taqulu ala allahi illa alhaq, kar ku faɗi maganar da ta shafi Allah in ba gaskiya ba. Sai Allah ya ce innamal masihu Isa ibn Maryama, kawai fa annabi Isa, wato dan Maryamu, rasulullahi, manzon Allah ne. Sannan wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min. Sai Allah ya ce fa aminu billahi wa rusulihi wala taqulu salasa, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah. Nan wajen da ya ce wa illam yantahu, to shine abin da Allah ya ce musu wala taqulu salasa, kada ku ce Allah uku ne. Allah ya ce intahu khairan lakum, ku hanu, wannan shine alkhairi. Sai ya ce innamallahu ilahun wahidin subhanahu an yakuna lahu walad, abun bauta ƙwaya ɗaya, sannan Allah ya fi ƙarfin a ce yana da ɗa, saboda lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa kafa billahi wakila. Sannan ya ƙara faɗa mana cewa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Abun bautar ku ƙwaya ɗaya ne ƙwallin ƙwal, babu wani abun bauta da gaskiya in ba shi ba, a matsayin sa na mai rahama mai jin ƙai. Sannan ya ce wa annabi ƙul, ka ce musu ayyu shay'in akbaru shahada, wani abu ne yafi girman shaida a duniya ta yadda in ya ba da shaida akan abu, shaida ta gama shaiduwa? Allah ya ce in sun yi shiru ko ba su da amsa, sai ya ce qulillahu, ka ce musu Allah ne. Laka shahidun baini wa bainakum, shi yake shaida tsakanin ni da ya aiko da ku da kuka ce ƙarya nake. Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li undirakum bihi wa man balaga, an mun wahayin wannan qur'anin in muku wa'azi da shi da wanda qur'anin zai kai masa. Allah ya ce a innakum, ku ɗin nan, la tashhaduna anna ma Allah alihatan ukhra, kuna ba da shaida cewa tare da Allah akwai wanda ya cancanta kuma a haɗa su da Allah, a ɗauki haƙƙin Allah a bashi. Allah sai ya ce wa manzon Allah kul, ka ce musu la ashhadu, ni ba zan shaida akan wannan ba. Kul, ka ce musu inna ma huwa ilahun wahid, ka ce musu abun bauta ƙwaya ɗaya ne. Wa innani bari'un mimma tushrikun, ni na barranta da abin da kuke haɗa Allah da shi ne shirka.
Sannan Allah ya ƙara faɗa ya ce hadha balagul linnasi wal yundaru bi wal ya'lamu annama huwa ilahun wahidun wal yadhakkara ulul albab. Sannan ya ƙara faɗa cewa ilahukum ilahun wahidun fallazina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun. Sannan Allah ya ƙara faɗa ya ce wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn, kakku riƙe abun bauta ya zama guda biyu, innama huwa ilahun wahidun fa iyaya farhabun. Sannan Allah ya ƙara faɗa ya ce qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama huwa ilahun wahidun, annama ilahukum ilahun wahidun faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushriku bi ibadati rabbih ahada. Da qul innama uhiya wa qul innama yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun falahu fahal antum muslimun. Da kuma wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkura ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am fa ilahukum ilahun wahid, abun bautar ku abun bauta ne ƙwaya ɗaya, falahu aslimu wa bashiril muqbitin. Sannan irin waccan ayar da ke cikin Suratul Kahfi ƙarshe irin ta Allah ya faɗa a cikin Suratul Fussilat ya qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa wailul lil mushrikin. To wannan Allah da ya faɗa a nan gurin ya ce inna Allah wa ma min ilahin illa ilahun wahid, babu wani abun bauta na gaskiya face ƙwaya ɗaya da muka sani. Sannan alwahidu a nan gurin suna ne wanda la saniya lahu, saɓanin in abu bai da alaƙa da Allah ta fuskar lissafi. Domin in mutane ne a gida, shi yasa ai in an ce duk gidan da kaji ana maganan awwal, to ana iya samun sani da salisu da rabi'u da khamisu da sadisu. Ka san wani gidan haka ake sa Muhammad awwal, Muhammad sani, ko wani lokaci har a zo ashiru, ko kuwa? Saboda yayin da dama zaka ce al-awwal ko wahid, akwai sanin, akwai salis, har zuwa ashir. To shi Allah wahadaniyarsa da ya faɗa maka cewa a Qur'ani kana ganin wa ilahukum ilahun wahidun, to wahadaniya ce ita la saniya laha, ba ta da nabi. Yasa in baka gane baka tafi Suratul Ikhlas, yasa ya ce maka qul huwallahu ahad, ita ahadiyya ce, wahida ce wacce la saniya laha. To duk wanda ya kuskura bai bauta ma Allah shi shi kadai ba, billahi allazi ya tafi lahira a haka, to ya ɗibo rigimar da ba za ta warware ba. Yasa aikin malamai na farko babba a doron ƙasa, ya za a yi saraba mutane da wani Allah su haɗa su da Allah. Don wallahi akwai wa duk laifin da ka tafi ma Allah da shi yana da ƙarshe a iya warware matsalar, amma wallahi in aka tafi lahira da shirka, to an tafi lahira da rigimar da ba za ta warware ba. Da su kuma mutane yanzu abin da ya fi sauƙi kenan. Nan fa aka samu wani tsohon gwamna a ƙasan nan ya ce shi ko Allah ka ce baka yadda da shi ba, shi bai da matsala da kai. Kama ce baka yadda da Allah ba, shi wannan ba matsalarsa ba ce. Amma ka ce ba shi ba ne gwamnan jiha, ko ka ce baka yadda shugaban ƙasa ba, shugaban ƙasa ne, a to wannan kan ba zai zira ma ido ba. Haka ya faɗa. Yanzu yau wanda ya faɗa ya ce in ma ka ce baka yadda da Allah ba, shi ba matsalarsa ba ne, amma ka ce baka yadda shi ne gwamna ba, sai ya maganin ka. Yanzu yana nan yana daga cikin wayanda za su ceto arewa. Ya an cuci arewa za su ceto ta. Eh, saboda lalacewar mutane kullum maganar su magana ce ta tuwo, me za a ci. Saboda wanda ya ce in ma ka ce baka yadda da Allah ba, shi ba matsalarsa ba ce, amma ka ce baka yadda da shi ba shi ne matsala. Ta yau yana daga cikin wayanda muka tasa a gaba wai za su ceto arewa. To ba mu sanya za a yi a ceto arewa ba, ko arewa ƙara dilmiya za ta yi, Allah ya kiyaye. Allah ya ce wa in lam yantahu, in ba su hani ba, amma ya na dangane da wannan maganar da suke faɗa. Za mu ga gawawan harfu isti'nafin ne mabniun alal fathi la mahalla lahu min al-i'rab. In harfu shartin wa jazmin تجزم فعلين مضارعين مبنيين على السكون، الأولى فعل الشرط والثاني جوابه وجزاؤه. لم حرف نفي وجزم وقلب مبني على السكون. ينتهو فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه حذف النون لأنه من الأفعال الخمسة، والواو في محل رفع فاعل. ذاك wannan jimla.
Da Allah subhanahu wata'ala ya kawo cewa illam yantahu, sai ga amma. Asali akwai an ainun da kuma nunun. To in suka haɗa irin wannan, akan yi idgamin ɗin nunun ɗin cikin ɗaya haraf. Shi yasa ba a rubuta, sai dai a ce amma. Da haka zai zama to ar harfu jarrin ne, ma kuma alisun rasulun ne mabniun ala sukun fi mahalli jarr bi an. Wa in lam yantahu amma yaquluna. Da haka sannan wannan ma ɗin a ƙa'ida ya kamata tana iya zamantowa harfin masdariyan, sai ya zamanto wal masdar al mu'awwal akan cewa in lam yantahu amma yaquluna fi mahalli jarrin muta'alliqun bi yantahu. Laka jumla ta yantahu gabaki ɗayan ta isti'nafiya ce, la mahalla laha min al-i'rab. Sannan jumla ta yaquluna sai zamanto wato la mahalla laha silatul mawsul. Sannan kuma in mun ɗauki ma ɗin a matsayin al-ismul mawsul, dole sai mun ƙaddara akwai al'aidu ilal ma al-ismul mawsul wanda yake mahzuf ne. Da haka zai zamanto wa illan yantahu amma yaquluna hu din shine al'aidu ilal ma al-ismul mawsul. Idan ba su hannu ba dangane da wannan maganar da suke faɗa, to me zai faru? Allah ya ce la yamassanna alladhina kafaru, wallahi sai ya samu inda suke kafire ne, minhum daga cikin su azabun alim, azaba mai daɗaɗi. Allamu ɗin nan waqi'a ce fi jawabi qasamin mahzufun. Yamassanna kuma fi'lun ne mudari'un mabniyun ala al-fath liittisalihi bi nun at-tawkid ath-thaqila, wa nun at-tawkid harfun mabniyun ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. Da haka la yamassanna alladhina nan gurin al-ism mawsul ne mabniun ala sukun fi mahalli nasb maf'ulun bihi muqaddam. Kafaru fi'lun wa fa'il, minhum al-jar wal majrur, azabun alim, azabun fa'ilun ne mu'akhkhar wa huwa man'ut, alimun shine na adnashi. Ba wai azaba kaɗai ba, azaban ma da Allah zai musu tana da ainihin wato raɗaɗi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka jumla ta la yamassanna alladhina kafaru la mahalla laha jawabi qasamin wa jawabu sharti mahdhufun dalla alaihi jawabul qasami, ko kace aw sadda masaddahu jawabul qasam, jawabin rantsuwa. Tunda mun samu in harafi ne na ainihin wato sharadi, to muna buƙatar fi'lu shar'i. To abin da ya biyo la yamassanna alladhina kafaru ita ce wannan jumlar gabaki ɗayanta, wato sai ya zamanto jawabu shar'i sadda masaddahu shine wannan jawabin na rantsuwa ya toshe inda ya kamata jawabi na sharadi din ya zo. To wannan la yamassanna alladhina kafaru da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, kalmar massa da maddodinta a Qur'ani ya zo ya kai wajen so 61 a Qur'ani. So amma kuma yana komawa zuwa ga ma'ana guda nawa? Na farko, bari mu ɗauki wacce ta zo da ma'anan fi'ilun madin, wanda nan ma'anan mudari'i ne. Allah ya amfani da kalmar massa guda shida. Waje na ɗaya, karanto mana alama, in yamsaskum qarhun faqad massal qawm.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
Kaga Allah ya ce in yansaskum qarhun faqad massa, shine guri na ɗaya. Waje na biyu, Allah ya faɗa cikin suratul A'raf cewa summa baddalna makana sayyi'ati alhasanat.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
A suratul Yunus da ka iya tafiya gurin wa idza masal
وإذا مس الإنسان الضر على جنبه أو قاعدا أو قائما، فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه، كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Wa idza massa an-nasa durrun.
وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يعدلون.
Wa idza massa al-insana durrun da'a rabbahu muniban ilayhi.
وإذا مس الإنسان الضر دعا ربه منيبين إليه ثم إذا أذاقه منه رحمة
Thumma idza khawwalahu.
ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل.
Fa idza massa al-insana durrun da'ana thumma idza khawwalnahu ni'matan.
فإذا مس الإنسان الضر دعانا.
Haka ne, durrun da'ana.
ضر دعانا ثم
Thumma idza khawwalahu ni'matan minna qala inna ma utituhu ala ilmin.
ثم إذا خوله نعمة منه ثم إذا خوله نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Akwai guri ɗaya da ya rage cikin gurare bakwai, za ka iya ciro mana shi. Eh? Yau mai samu na finnari ala wujuhihim.
يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
To wayannan su ne inda ya zo da ma'anan madinsa haka sulasi mujarrad. Yawma yusabuna fin nari ala wujuhihim zuqu massa saqa. To akwai irin su massathu, kaman wala in azaqnahu na'ama ba'da darra'a massathu la yaqulanna dhahaba as-sayyi'atu anni, kaman wala in azaqnahu rahmatan minna min ba'da darra'a massathu cikin suratu Hud. Sannan irin su massathum, kaman ahasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladina kalau min qablikum massatkumul ba'sa'u wad-darra'u. Irin su wa idza azaqna an-nasa rahmatan min ba'di darra'a massatuhum idza lahum makarun fi ayatina qulillahu asra'u makara inna rusulana yaktubuna ma tankurun. Wala kaman wala in massatuhum nafahatun min adhabi rabbika la yaqulunna ya wailana inna kunna zalimin. To irin waɗannan ayoyin kaman irin su ma bikum min ni'matin fa minallahi thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun, da wa idza massakum ad-durru fil bahri dalla man tad'una illa iyyahu. To in ka tattara gabaki ɗaya madda na wannan fi'ilin da yake da alaka da shi a Qur'ani gaba ɗaya waje 61 ne a Qur'ani. To sannan kuma wannan yana komawa zuwa ga ma'ana guda nawa a Qur'ani kalmar massa. Yana daga cikin abin da kullum nake faɗa, nake cewa lokacin da duk ɗalibi ya ce in ya ga ginin kalma iri ɗaya Ƙur'ani ma'ana ɗaya zai bata, to wallahi tallahi dole sai ya yi ma Alƙur'ani ɓanna. Wannan yana daga ciki. Da haka kalmar massa ko a yare na Larabci in ka koma asali za ka samu fi'ilin shine massa. Idan za ka yi fakkin shi ka dingina shi zuwa ga dama'ir rafi shine masastu da makamantansu. Ya masu shine mudari'in, umsus shine fi'il amrin shi, massan wa masisan shine masdarin shi, masun ko masin shine ismu fa'il, ismu maf'ul shine wato mamsusun. Akan ce massa shi'a shine lamasahu bi yadihi, shine nazala bihi, in ka taba abu da hannunka sai a ce massahu. Sannan akan ce massa minhu shine idza akadahu, in ya karɓa abu.
Sannan akan ce massahu bishauti, shine idza darabahu, in ka dake shi. Sannan akan ce rajulun mamsusun, shine majnunun asabahu mas min aljunun aw sihir, idan cuta ta hauka ko sihiri ta shafi mutum sai a ce masu. Ba ya shahara a ƙasar nan ba? Sannan akan ce massahul khair, shine idza arada alaihi, in ya bujuro da alherin gare shi. Sannan akan ce massatil hajjatu ila kaza, shine alja'at ilaihi, in buƙata ta kai ka zuwa ga abu sai a ce massa. A wannan ne in sun kalli mutum sai ce fa huwa fi amassil hajjati ila kaza, shine ahwaj, shine ahwaj, shine ashaddil hajja. In kana da buƙata matsanin sai a ce fi ashaddil ma'a, fa huwa fi amassil hajjati. Sannan akan ce masad bihi rahim fulanin, shine idza qarbat, in kana da kusanci da wani akan ce masa. Da haka sukan ci a nan gurin wal masu shine majazun fil isaba, majaz ne cikin abin da ya shafi samun abu. Li'anna haqiqatal massi wada'ul yadi alal jismi, asalin haƙiƙanin masu shafa shine ka ɗauki hannunka ka ɗora akan jiki. Da wannan ne fastu'mila fil isabati bi jami'il ittisali, sai ka amfani da kalman a ɓangare na abin da ya shafi shafa, saboda duk abin da yake da alaƙa da abu da abu za su haɗu, daga nan sai a ce masa almasu. Almasu a cikin Ƙur'ani yana zuwa da ma'ana guda biyar. Na farko, iltiqa'ul basharatayn, fata da fata su haɗu, sai a ce masa almasu. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a ƙissar Samiri da ya ce qala fa zahab fa inna laka fil hayati an taqula la misasa. Ka je zaka ci gaba da rayuwar da ba wanda zai ci gaba da alaka ta taba jikinka ko ka taba jikin shi. Sannan abu na biyu, Allah da ya zo maganar Lauhil Mahfuz ya ce mana la yamassuhu illa almutahharuna. Sannan kalmar massu a Qur'ani tana zuwa da ma'anan aljima'u, saduwa. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ya ce idan nakatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum min iddatin ko fama lakum alaihinna min iddatin ta'tadduna. Kaga nan gurin bayan ka auri mace ka shafa ta ba haka ba ta da wani idda, ba shi ake nufi ba. A in aka auri mace kafin a tare a sadu da ita, Allah ce ci fama lakum alaihinna min iddatin ta'tadduna. Wannan shine abin da Nana Maryam ta yi amfani da shi, ta ce anna yakunu li gulamun wa lam yansasni basharun wa lam aku bagiya. Sannan abu na uku, al-isaba, wanda shine ma'anan ayar da take ɗauka da mafi yawancin ayoyin Alqur'ani, da Allah ya ce wa Ayyuba idh nada rabbuhu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Sannan yana zuwa da ma'anan aljununu a Qur'ani. Allah ya ce alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass. Sannan yana zuwa da ma'anan al'azabu wal harqu, shine ayar da Allah ya kawo ta ƙarshe, shine zuqu massa saqar. Wannan yana daga ciki. To da haka Allah sai ya ce idan ba su hannu ba, to la yamassanna alladhina kafaru, wallahi sai ya same su inna wa'inda suke kafire ne. Me zai shafe su? Ba shafa ma, a samun su zai kuma azaba mai raɗaɗi in ji Allah ita ce za ta same su. Shi yasa malamai suka ce cikin wannan ayar da muka karanta akwai ababen da ake fa'idantuwa da su. Shine na farko, duk mutumin da ya faɗi cewa alloli daban-daban ne ba Allah ɗaya ba ne, to wannan kafiri ne. Li'annahu mukazzibun lis-sam'i wal aqli wal qalbi, domin ya ƙaryata abin da yake wahayi da hankali lafiyayye da zuciya. Sannan mukazzibun lis-sam'i li'anna al-adillata la tuhsa fi isbati dhalika, ya ƙaryata domin dalilan da Allah ya sauka a Ƙur'ani cewa Allah ɗaya ne, ka zo ka ce ba ɗaya ba ne, kaga ƙaryata Allah kai. Sannan ya ƙaryata hankali, domin inda a ce alloli daban-daban ne ba Allah ɗaya ba da muka sani, Allah abin da yake cewa law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata, da akwai wani Allah ba wanda muka sani ba, to yanzu sama da ƙasa sun lalace. Kuma sai da ya ce musu amittakhadhu alihatan min al-ardi hum yanshurun, to da akwai wani wanda ba shi ba, dan wannan Allah ya ce ka mutu, sai ɗaya ce to ƙarya ne ba za ka mutu ba, ba shi kenan sai hau rigima ba. Eh, to hankali lafiyayye ma ba zai iya karɓan a ce akwai alloli ba. Ba ga kwanan nan da aka yi ruwa Indiya ba, sai ya ga ruwa ya zo ya ci gurare, wai sai ka ga mutum ya ɗauko Allahn da yake bautawa ya ɗoro shi a kafaɗa, wai zai tsere da shi. Dan Allah, in akwai hankali lafiyayye, ta wanda ka ce Allah ne shi kake dukawa ka nemi abu a gurin shiga bala'i ya taso, Kuma kai kake tirka-tirka da shi, za ka tsirar da shi, ya kasa tsiratar da kanshi, ballantana kai ka ya tsiratar da kai, kuma ka ce wai Allah ne. Kiyaye haka zai yi? Shi yasa kaga a can baya ai da Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, Allah sai ya ce qul faman yamliku min Allahi shay'an, waye ya mallaki wani abu, in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Tunda an ce su Allah ne, Allah ya ce inda zan yi nufin in hallaka Annabi Isa da waye ya mallaki wani abu wanda zai hana ni in yi? Kaga babu. To wannan shine abu na ainihin wato farko. Sana abu na biyu, ayan nan tana tabbatar mana da cewa lallai babu abun bauta da gaskiya in ba Allah ba. Da haka malamai suka ce idan wani ya ce maka wato ai ana samun wasu alloli, shine gyaran da muka yi wajen takadiri, wanda ba mai ba, ba Allah subhanahu wata'ala ba, kuma ai ana kiran su da aliha. Wannan yana daga cikin mu'jizar Qur'ani da yasa kaga Allah subhanahu wata'ala duk wani abun bauta da za a kira sai dai a kira shi da aliha ko rabbu, amma wallahi ba a kiran kowa da lafzul jalala sai Allah. Shi yasa ya ce rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'buduhu wasbir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Don wani ya ce maka haka, sai ka ce masa sunaye ne kawai, domin Allah madaukakin sarki ya faɗa maka da ya ba da labarin hallaka annabawa, sai ya ce tilka min anba'il qura naqussuhu alayka minha qa'imun wa hasib. Sai ya ce wa ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba, walakin zalamu anfusahum, su suka zalunci kansu. Amma fa ma aganat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in lamma jaa amru rabbi wa ma zaduhum ghayra tadbir. Kaga da a ce abun bauta ne na gaske, da sun musu amfani sanda bala'i ya taso. Lokacin da suka kasa yi musu komai, daga nan zaka gane kawai suna ne kawai. Sannan ayar da muka kawo ɗazu. Sannan abu na uku, ayar tana nuna mana cewa ƙofar tuba a buɗe take, kamar yadda za mu zo ainihin wato mu karanta. An fahimta yi ta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe ƙofar tuba ga duk wanda ya saba masa, ya masa ba daidai ba. Tunda kaga da suka ƙudirce wannan muguwar aƙidar cewa Allah sai ya ce to wa in lam yantahu, in ba su bari ba, amma ya ƙulu da dangane da wannan abin da suke faɗa. Allah ya hikaito kafirci daga gurinsu, amma tare da haka yana gitto da cewa wannan abin fa su bar shi shine abin da ya dace. Daga wannan ayar malamai suke cewa akan fa'idantu da karamcin da Allah yake da shi, da kyautarsa da ihsaninsa da baiwarsa, ta yadda kaga hatta abin da yake yana daga cikin haƙƙinsa mafi girma, amma yana cewa in lam yantahu, in ba su hannu ba. Kenan me ake so su hannu su bari. To wannan shine aikin mai karantarwa. Lokacin duk da aka ce ga wasu mutane sun bata cikin ɓanna, fatan ka shine su hannu su bar ɓannan, su dawo su zama mutanen kirki. Wanda duk abin da yake aka ce maka yana ƙasa da haƙƙin Allah, in dai har Allah zai faɗa haka haƙƙinsa, to mun babu ala haƙƙin da bai kai nashi ba a faɗa wa mutane abin da ake so su ne su yi ƙoƙari su dawo su tuba, su gyara ainihin wato alaƙarsu da Allah. Sannan abu na huɗu, ayan nan tana tabbatar mana da adalcin Allah, ta yadda Allah Maɗaukakin sarki bai azabtar da mutum illa man istamarra ala kufrihi wa ma'asiyatihi, sai mutumin da ya doge akan saba ma Allah da kafirci. Kaga ai nan gurin maganar abin da suka kudirce na Allah ɗayan uku ne kafirci ne, amma Allah ya ce musu wa illam yantahu amma yaquluna, in ba su hana ba, in suka hana suka yi mai ma shikenan babu matsala. Kamar yadda Allah ya faɗa bayan duk abin da kafiran Makka suka yi, Annabi ya taho Madina, Allah sai ya ce qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salafa. A faɗa ma wa'ancan kafirin in sun bari duk abin da suke a baya sun ci bilis, ya riga ya wuce. Sannan Allah Maɗaukakin sarki yana daga cikin dama cikar kamar al'adalcinsa da ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila li kalimatihi wa huwa as-sami'ul basir. Sannan da Allah ya faɗa ta walau yu'akhidullahu an-nasa bi dhulmihim ma taraka 'alaiha min dabba, inda a ce Allah bai wa mutane jinkiri da an yi laifi yake ɗaukan mataki, to wallahi da yanzu ba wani mai yawo a doron ƙasa, ko kuwa? Yawwa, walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai Allah yana wa mutane jinkiri zuwa wani lokaci. Abu na gaba wanda wannan aya ta kunsa, akwai at-tahdhirul baligh, Wato jan kunne da gargaɗi da kashedi wanda ya kai makura alal istimrari, akan mutum ya doge alal kufri wa shirki, akan kafirci da shirka. Wa anna man istamarra alaihi falahu azabul alim. In ko ka doge akan kafirci da shirka da Allah kuka haɗu, to billahi allazi ko kana da azaba mai daɗi. Kamar yadda Fir'auna an turo Annabi Musa mai wa'azi, Allah sai da ya ce wala qad arainahu ayatina kullaha, duk abin da za a nuna mai ne ga girman Allah ya dawo, amma fa kadzaba wa aba, ya ƙaryata, ya ce a tafau fa shi fa bai yadda ba. To shi yasa kaga nan Allah ya kawo uslubin abin da yake so shine su hannu su bari. To yana cikin aikin masu wa'azi ku buɗe wa mutane ƙofa ta falalan Allah, ya fi ku kulle musu ita ku rufe ta. Dan yanzu ka kalli yanayin mafi yawancin uslubin karantarwar mu, idan mutum ya fada cikin laifi kamar munna ake dama ya fada. Wanda bai fada ba sai zai kafa kyamara yana ta ta'aliki, yana godiya ga Allah, ya gode ma Allah shi dai da bai fada ba, tunda wani ya fada cikin bala'i shikenan. Akwai littafi da wani malami ya rubuta akan yadda annabi ya ta'amuli da kurakuran mutane da laifuffukan su wurin gyara su. Ka koma zaka ga cewa yadda namu uslubin yake wajen karantarwa ya saba. Yau idan mutum ne aka ganka da shi ba na kirki ba, maimakon a yi tsammanin cewa za ka mai tasiri ne ya zama karaka, sai ya zamanto duk wani wanda aka ganka da shi inda ana ganin saɓaninka ne, to ana ganin bai kamata a ganka da shi ba. Wanda wallahi zamanin da annabi ya rayu, irin mutanen da suke zuwa gurin shi mu'amala da su, yi haƙuri da su wajen dan ya gyara su, da wannan zamanin ne wani in ya zo gurin ka to wani ma ina iya cire ka musulunci da wannan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace ya kuma sa mu gama da duniyar nan lafiya. Saboda haka za mu yi addu'a kamar yadda muka faɗa daga jiya zuwa yau, kuma wannan za mu dinga yin tawassuli da shi in an tashi mu gwada. Za mu yi salati ga annabi da abin da ya sauka, mu ci gaba da wa ƙasar nan addu'a Allah ya kawo mana sauƙi. Allah muna roƙonka dan sunayenka masu tsarki. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. Allah muna roƙonka dan tsarkin sunayenka dan sifofinka madaukaka. Allah ka shirye shugabanninmu, Allah ka yi riko da hannunsu, Allah ka ɗaura su akan daidai. Abin da ya lalace na matsalar tsaro Allah ka yi amfani da su ka gyara shi. Halin da muke ciki na rashin zaman lafiya Allah ka yi amfani da su wajen kawo mana zaman lafiya. Allah ka ba mu kwanciyar hankali don tsarkin sunayensa. Allah ka shige musu gaba, Allah ka ɗora su akan daidai, Allah ka sa musu jinƙai da tausayi da rahama a cikin zukatan mutane. Allah ka sa su zama inuwa ta alkhairi dangane da wannan al'ummar. Allah ka kawo mana sauƙi cikin wannan ƙasa don tsarkin sunayensa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.